Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.
Littafin Kibiya Ratsa Maza na uku, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta, sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq, nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Idan kuna biye da mu, mun karanta muku littafin Kibiya Ratsa Maza, littafi na ɗaya da na biyu. Yanzu za mu shiga littafi na uku, wanda idan ba ku manta ba, a littafi na biyu mun tsaya ne a babi na bakwai, inda mun tsaya ne a inda yaƙi ya rugunsume ya hautsine a cikin kogon mutuwa da Yarima da Jaruma Safirar da Sarki Safwan. Don za mu shiga babi na takwas kenan. Kibiya Ratsa Maza, littafi na uku, babi na takwas. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi mai matuƙar ban tsoro daban al'ajabi tsakanin Jaruma Safirar da Sarki Safwan, sai gaba ɗaya dajin na kogon mutuwa ya kama girgiza, ƙasa ta ringa tsagewa, bishiyoyi suka rinka kakkaryewa suna zubewa ƙasa, duwatsu kuwa suka rinka mirginawa suna murƙushe 'yan uwansu da sauran bishiyoyi. Duk wani abu mai rai da ke cikin wannan daji na Sarkif sai da ya ɗimauce ya fita daga hayyacinsa a wannan rana. Amma su manyan giwayen biyu, wato Jaruma Safirat da Sarki Safwan, ko kaɗan ba su damu da halin da dajin ke ciki ba. Kowannensu idanunsa sun rufe, bai ma san yanayin da dajin ke ciki ba. Kawai ƙoƙari yake ya ga ya kashe abokin faɗansa domin ya kare martabarsa kuma ya cika burinsa. Bisa wannan dalili ne suka rinka kai wa junansu sara da suka cikin baƙin zafin nama kuma da dukkan ƙarfinsu. Duk wanda ya ga yadda wannan abokan gaba ke kai wa junansu mugayen hare-hare dole ne ya firgita, saboda kuskuren ƙanƙani gaba ɗayansu na nufin ajalinsa. Sai da Safirar da Safwan suka shafe sa'a 1 da daƙiƙa 760 suna fafatawa wannan masifaffen yaƙi ba tare da ɗayansu ya sami nasarar laƙutar jikin ɗaya ba. Wani lokacin sai ka ga faɗuwa suke ƙasa, amma sai su yuf su sake miƙewa su ci gaba da gumurzu. A haka ne suka jikkata ainun babu shiri, suka ja da baya, suka yi cirko-cirko suna kallon juna suna haki. A wannan lokaci ne kowannensu ya tabbatar da cewa lalle ƙarfin damtsansu da iya yaƙinsu da ƙarfin sihirinsu ya zo ɗaya. Don haka sai kowannensu ya fara tunanin hanyar da zai bi ya sami nasarar ya kashe abokin faɗan nasa. Bayan sun yi kallon kallo game da tunani da nazari na tsawon 'yan daƙiƙu, sai suka rugo da gudu zuwa kan juna lokaci guda tamkar haɗin baki, suka kacame da yaƙi, suka haɗa da kaiwa junansu naushi da bugu. Faruwar hakan ke da wuya labari ya sha bamban, domin a sannan ne kowannensu ya fara samun nasarar cutar da abokin gwaninsa. Da zarar Safwan ya sami nasarar gabzawa Safirar naushi a fuskarta, ta furzar da jini daga cikin bakinta, kafin ya sake ƙara mata wani naushi ko ya kai mata sara, sai ka ga tuni ita ma ta rama naushin da ya yi mata, jini na feshi daga bakinsa. A haka ne kowannensu ya sami nasarar yankar ɗan uwansa har sau bakwai bakwai. Sai gashi jini na zuba a sassan jikinsu, jiri na ɗibarsu, suna maye daga tsaye tamkar sun sha giya sun bugu. Duk wanda ya dube su a cikin wannan lokaci dole ne ya tausaya musu, domin gani zai yi kamar gawa ce ta rami, domin a koyaushe za su iya rasa rayukansu. Har izuwa wannan lokaci Dodo Gargus da sauran 'yan uwansa dodanni a kame suke cikin matsayin gumaka, ɗayansu bai ƙara motsawa ba. Ana cikin wannan baƙin yamutsi ne Safwan ya shammaci Safirat ya gabza mata wawan naushi A ciki. Take ta sunkuyo da kanta ƙasa a lokacin da ta ji cikinta ya yi muguwar ƙullewa. Safwan ya sa ƙafarsa ya doki haɓarta, saboda ƙarfin dukan sai da ta yi tsalle sama ta faɗo ƙasa tim, ta baje ƙasa magashiyan a cikin wani irin mugun yanayi mai kama da suma. Ko da Safwan ya ga ya sami wannan nasara, sai ya sake dako tsalle a sama ya dira a gabanta yana mai raba ƙafafunsa, kuma ya dube ta cikin murmushi irin na mugunta da farin cikin samun nasara. Kawai sai ya ɗaga takwabinsa sama da hannayensa biyu da nufin ya caka mata takwabinsa a cikinta. Ba zato ba tsammani sai kawai ya ji Safira ta doki fuskarsa da ƙarfin ƙafarta ta dama da dukkan ƙarfinta. Saboda ƙarfin dukan sai da shi ma ya yi sama bayansa ya je ya gwaru da wani dutse kuma ya faɗo ƙasa bisa fuskarsa. Take fuskar tasa ta daddauje ta yi face-face da jini. Da ƙyar ya mirgina gefe ɗaya yana numfashi sama-sama, kuma ya kasa yunƙurin miƙewa domin ya ji kamar ƙasusuwan bayan nasa sun kakkarye sakamakon muguwar buguwar da ya yi da dutsen. Cikin tsananin juriya Safira ta yunƙura ta miƙe tsaye, ta je har zuwa kan Sarki Safwan, ta sa hannunta ta lakuci jini da ke kan fuskarsa, ta je ta shafa a jikin Gargus wanda ya kasance gunki. Faruwar hakan ke da wuya sai Gargus ya dawo cikin ruhinsa, ya juya da sauri ya rinka shafar 'yan uwansa, su ma sai ruhinsu ya dawo. Ko da Gargus ya gama shafar dukkanin 'yan uwansa, sai ya ruga da gudu zuwa inda Sarki Safwan yake kwance da nufin ya ƙarasa kashe shi, amma sai Safira ta daka masa tsawa, ya tsaya cak kuma ya juyo ya dube ta cikin mamaki ya ce, "Haba ya shugabata, ya zaki hana ni kashe wannan babban maƙiyi naki? Ki duba irin mugayen raunukan da ya yi miki, kuma ki tuna cewa barinsa a raye haɗari ne babba, domin a koyaushe ƙarfin jikinsa zai iya dawowa ya cutar da mu." Maimakon Safira ta ce wani abu, sai ta taka ƙafafunta da kyau ta nufi inda kuttun kibiyoyin yake, tana tangaɗi kamar za ta faɗi. Tana isa wajen sai ta ɗauki kuttun ta rataya shi a bayanta. Faruwar hakan ke da wuya sai wani irin haske mai ƙarfin gaske ya haske kogon gaba ɗaya, yadda ko allura ce ta faɗi ƙasa sai idanu sun gani. Kuma nan take Safira ta ga duk raunukan jikinta sun ɗinke kansu, sun daina zubar da jini, wasu ma sun zama sai tabo tamkar tafi wata 3 da samunsu. Safira ta ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinta irin wanda ba ta taɓa jinsa ba a rayuwarta, domin ji ta yi kamar ko duniyar gaba ɗaya aka aza mata a kanta za ta iya ɗaukanta. Kawai sai ta daka tsalle sama, sai gani ta yi ta yi sama sosai tamkar fika-fikai ne a jikinta, har tana wani irin shawagi a saman kogon cikin matsanancin ƙarfin gudu tamkar tauraruwa mai wutsiya, domin a cikin daƙiƙa 2 ta kewaye kogon gaba ɗaya sau 12. Hatta Sarki Safwan bai san sa'ad da ya wangame baki ba yana kallonta a sannan a saman cikin tsananin al'ajabi, duk da cewar yana cikin mugun yanayi. Kawai sai ya ga Safira ta dira a gabansa. Ƙarfin saukarta ya haddasa ƙaramar girgizar ƙasa tamkar giwa ce ta duro. Safira ta dubi Safwan cikin murmushi, zuciyarta cike da ɗumbin farin ciki, ta ce, "Na cika burina, na mallaki kwari da bakan mahaifina. Ka daina tunanin cewa kashe ka zan yi. Ina amfanin rayuwa idan babu abokin gaba? Ta yaya zan iya cusa maka baƙin ciki idan ba ka raye?" Ko da gama faɗin haka sai ta yi nuni da hannunta izuwa kan Sarki Safwan. Take wata murtuƙeƙiyar sarƙar tsafi ta ɗaura hannayensa da ƙafafunsa. Safwan ya yi iya ƙoƙarinsa ya kwance kansa da ƙarfin nasa na sihirinsa, amma sai ya kasa. Ko daga nan haka sai Safira ta bushe da dariyar mugunta ta ce, "Ai yanzu a duk faɗin duniya babu wani sihirin tsafi da ya kai nawa, babu wani jarumi da zai kai ni jarumtaka, babu wani aljani da zai fi ni ƙarfin gudu ko sauri. Daga yau duniyar nan Kaf za ta zamo tamkar ƙwayar hatsi a kan tafin hannuna, sai yadda na so zan yi da mutane da aljanu. Kai Sarki Safwan, yanzu zan sa a yi maka magani domin ka warke sosai, sannan na sanya ka cikin keji tamkar dabbar dawa, na tafi da kai zuwa birnin Kisra a wulaƙance domin ya zamo izina ga birnin ga kowa. Zan haye karagar mulkinka, na sauke dukkanin fadawanka, na sanya mata madadinsu. Zan kafa sababbin dokoki ga ma'aurata yadda maza za su zamo bayan mata. Sauran sarakuna, jarumai da matsafa kuwa waɗanda suka biyo mu zuwa cikin wannan daji domin su raba ni da wannan kwari da baka nawa, za ka ga yadda zan yi da su. Ko da gama faɗin hakan sai Safira ta dubi Gargus ta ce da shi, maza a yi wa Sarki Safuwan magani. Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya baibaye Gargus da sauran 'yan uwansa dodanni, suka ruɗe da shewar gurnani irin tasu ta dodanni. Cikin matuƙar farin ciki suna yi wa Safira jinjina suna cewa, tabbas kin cika burinki, kin zama sarauniyar duniya. Ba tare da ɓata wani lokaci ba Gargus ya je ya ɗinke raunukan jikin Sarki Safuwan, ya sa masa magani. A lokacin da Sarki Safuwan ya kamu da mugun baƙin ciki, hawayen takaici suka zubo masa a lokacin da zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. Aiko Gargus na gama yi masa magani sai ya yi amfani da sarƙar da ke hannunsa ya shaƙe kansa da kansa domin ya mutu ya huta da baƙin ciki. Ko daga nan haka sai Safira ta sake nuna shi da hannunta na hagu, take ya saki wuyan nasa, wato ya daina shaƙe kansa. A lokacin da ya ji an zara gaba ɗaya lakkar jikinsa, hannayensa suka yi ƙasa sharaf, ya ji ko ɗaga su ba zai iya ƙarawa ba, bare ya sake yunƙurin kashe kansa. Take Safira ta sake yin tsafi, sai ga Sarki Safuwan a cikin wani keji bisa keken doki. Gargus da sauran 'yan uwansa dodanni ba su san sa'ad da suka bushe da dariya ba, bisa ganin yadda sarki guda mai daraja kamar Safuwan ya zamo tamkar dabbar daji. Gaskiya Safira ta ci mutuncin Safuwan. Safirat ta dubi Gargus cikin murmushi ta ce, kamar yadda na yi alkawari, daga yau ka zama shugaban dakaruna na yaƙi. Waɗannan sauran 'yan uwanka kuwa waɗanda muka sha baƙar wahala tare da su sun zama mataimakanka. Yanzu za mu fita daga cikin wannan daji mu je mu fuskanci dubbannin jama'ar da ke jiranmu a wajensa. Kada ɗayanku ya yi yunƙurin yaƙar su, ba za mu yaƙe su ba, da kansu za su gudu su bar mu, kuma akwai saƙon da nake son na basu. Ko da gama faɗin hakan sai Safira ta hau keken dokin da kejin Sarki Safuwan ke kai, ta sakarwa dokin linzami suka yi gaba. Cikin hanzari su Gargus suka take mata baya a guje. Shi kuwa Sarki Safuwan da ke cikin keji a wulaƙance babu abin da ya iya yi face ci gaba da zubar da hawayen takaici. Kafin su nufo wajen wannan daji na Sarkif, Safira ta goyo kwari da bakanta a bayanta kuma ta lulluɓe su da wannan baƙin mayafin har sai da ta fara hango dandazon masu farautarta, sannan ta yaya mayafin da ta lulluɓe kwari da bakanta ta ajiye shi a kusa da ita. Ko da sauran sarakuna, matsafa da manyan jaruman duniya suka hango jaruma Safirar daga can nesa da hasken kwari da bakanta na dallare musu idanu, sai hankalinsu ya dugunzuma kuma tsoro ya baibaye su. Sarkin Misira ya dubi sauran sarakuna yana mai riƙe kansa da hannayensa biyu ya ce, shi kenan, ta faru ta ƙare. Safira ta samu nasarar haɗa kwari da bakanta. Gwara ma ku zo mu gudu tun kafin ta ƙaraso nan domin mu tsira da rayukanmu. Gama faɗin hakan ke da wuya sai sarkin Misira ya yunƙura da nufin ya kaɗa linzamin dokinsa, amma sai bokan birnin Yemen ya yi sauri ya riƙo dokin nasa ya ce, ya kai wannan sarki, menene amfanin gudun da babu tsira? To ka sani cewa ko da ka tsere wa Safirat a yanzu, to tana nan gaba za ta riske ka har birninka, ta sauke ka daga kan karagarka, ta wulaƙanta ka, ta maishe ka bawa. Shin ka zaɓi ka zama hakan ko kuwa za ka tsaya yanzu mu haɗa kai mu tarwatsa kanmu mu tar Za ka tsaya domin mu haɗa kai mu ƙwatar wa kanmu 'yanci? Kwadajin wannan tambayoyi sai jikin sarkin Misira ya yi sanyi, ya fasa guduwa. Suka ci gaba da zuba idanu suna jiran isowar Safirat. Ko da Safirat ta matso kusa, kowa ya ga Sarki Safwan ɗaure a cikin keji kuma da Safirat rataye da kwari da bakanta sai a bayanta, sai aka daɗa firgicewa, aka tsorata da al'amarin Safirat ainun. Ko da ya rage bai fi taku 7 ba tazarar da ke tsakaninsu da Safirat da waɗannan sarakuna jaruman da matsafan masu farautarta, sai ta jalin zamin dawakan keken dokin. Take dawakan suka yi turjiya, suka tayar da ƙura, aka tsaya ana kallon kallo tsakanin Safirat da su har izuwa 'yan daƙiƙu. Daga can sai Safirat ta dube su cikin natsuwa ta ce, "Ya ku sarakai, matsafa da manyan jarumai, ku yi sani cewa zakaran da Allah ya nufe shi da cara, to fa ko ana muzuru ana shaho sai yayi. Abin da kuke ta farautarsa kuke son ku riga ni mallakarsa, gashi na riga ku mallakar abina. Idan a cikin ku nan akwai wani wanda yake ganin cewa zai iya yaƙata a yanzu domin ya raba ni da kwari da bakana, to ya jarraba, amma fa ya sani cewa hukuncinsa kisa ne. Idan kuma babu wanda zai jarraba yaƙata a cikinku, to ina da shawara game da saƙo a gare ku gaba ɗaya. Shawara ta ita ce, dukkanin sarakunan cikinku da zarar sun koma gida su yi murabus, su bai wa matayensu karagarsu. Daga sannan kuma su zamo su ne masu yin aikin gida kamar yadda mata ke yi, kuma ko a kan shimfiɗar ne duk namijin da ya zamo bisa matarsa hukuncinsa kisa ne." Kafin Safirat ta gama rufe bakinta, tuni sarkin ƙasar Yemen ya tara numfashinta, yana mai daka mata tsawa ya ce, "Ke yarinya, ƙaryarki ta sha ƙarya. Na rantse da darajar iyayena da kakannina, baki isa ki sauya yanayin da duniya ke ciki ba tun farkon wanzuwarta kawo yanzu. Ina mai tabbatar miki da cewa dole ne maza su zamo gaba da mata, don haka ko a yanzu kin sami nasarar aiwatar da nufinki da ƙarfin wannan kwari da baka na mahaifinki, ina mai tabbatar miki da cewa nan gaba sai an sami jarumin da zai dakatar da ke komai kuma ya kawar da ke gaba ɗaya. A yanzu da ranmu da lafiyarmu ba za mu zuba ido ba muna ji muna gani ki zubar mana da kimarmu da mutuncinmu ba." Gama faɗin hakan ke da wuya sai sarkin Yemen ya umarci dakarunsa na yaƙi da su afkawa Safirat, su kashe ta, su ɗauko masa kwari da bakan nata. Kafin sarkin Yemen ya gama rufe bakinsa, tuni dakarun nan nasa kimanin su 3,000 sun zara takubbansu, sun sakarawa dawakansu ƙaimi, suna masu kwarara ihu gami da kururuwa suka yi kan jaruma Safirat. Ita kuwa sai ta zaro kibiya guda ɗaya jel daga cikin kuttun kibiyoyin nan nata, ta ɗana shi kan bakan, ta ja shi ta taɓe, sannan ta saki harbi. Take kibiyar ta fita daga cikin bakan a wani irin azababben gudu da ƙarfi. Kafin ɗaya daga cikin dakarun su 3,000 ya riski Safirat a inda take tsaye, tuni kibiyar ta fasa ƙirazansu, su duka suka zubo ƙasa daga kan dawakansu matattu. Wannan abu da ya faru ne yasa a cikin abin da bai wuce daƙiƙa 5 ba kuma nan take kibiyar ta dawo da kanta zuwa jikin bakan Safirat, ta sake ɗana kanta. Ko da sauran sarakuna, matsafa da jarumai suka ga abin da ya faru, sai dukkaninsu suka firgice, ba su san sa'ad da suka zube ƙasa ba daga kan dawakansu suna masu yin mubaya'a. Shi kuwa sarkin Yemen tuba ya kama yi bisa kuskuren da ya yi na tura dakarunsa su kashe ta. Shi kuwa sarkin Misra sai ya miƙe tsaye, ya matsa kusa da Safirat, ya risina cikin girmamawa, sannan ya ce, "Ya ke wannan jarumai, ki tuna cewa mahaifinki ɗa namiji ne, don haka bai kamata ki wulaƙanta maza ba. Ina mai roƙonki da ki janye nufinki na mayar da maza bayan mata, ko da kuwa za ki raba mu da matsayinmu na mulki.
Ko da sarkin Misira ya zo nan a zancensa, sai Safira ta bushe da dariya, sannan ta ce, "Tabbas ina girmama mahaifina, amma ka sani cewa sarki ɗan uwanka ne ya zama sanadin mutuwar ubana, kuma shine namiji na farko wanda na baiwa zuciyata amana, amma sai gashi ya ci amana tawa, ya yi mini butulci kamar yadda ubansa ya yi wa ubana butulci. Bisa wannan dalili ne na yi rantsuwa akan cewa sai na ɗauki fansa akan mazajen duniya. Rantsuwa ba ta tashi face na cika ta, don haka babu wata alfarma da zan iya muku akan wannan al'amari. Ku je ku isar da saƙon da na gaya muku ga sauran 'yan uwanku sarakunan duniya. Idan kuma har yanzu akwai wanda yake ganin zai sake jarraba sa'arsa a kaina, to ga fili ga mai doki." Ko da jin haka sai gaba ɗayan jama'ar suka sake zubewa ƙasa suna masu nuna mubaya'arsu. Safirat na ganin haka sai ta bushe da dariya, ta sakarwa dokinta linzami ta yi gaba. Su Gargus na take mata baya har sai da suka ƙule a cikin dajin, sannan kowa ya kama hanya don tafiya garinsa cikin tsananin baƙin ciki da sanyin jiki. Lokacin da su jaruma Safirat suka iso wata mararrabar hanya sai suka tsaya. Safirat ta dubi Gargus ta ce, "Yanzu ka tafi zuwa can inda jama'ar ku suke, ka auro mace da za mu tafi da ita zuwa can birnin Kisra inda za mu ci gaba da rayuwa." Ko da jin wannan batu sai farin ciki ya kama Gargus, ya zube ƙasa ya yi godiya, sannan ya ce, "Ya shugabata, kafin na je na dawo nan zai ɗauka kwana 3. Shin za ku ci gaba da jira na ne a cikin wannan kwana ukun a nan, ko kuwa za ku wuce zuwa can birnin Kisra na riske ku a can?" Ko da jin haka sai Safira ta yi murmushi ta ce, "Matsayinka a wajena ya wuce na tafi na barka, dole ne na jira ka, idan ma kana so zan iya raka ka can ɗin." Gargus ya ce, "Ai ke yanzu kin zama sarauniyar duniya, don haka idan kika yi gaba ba za ma bai zama ba za idan kika yi gaba ba za ki yi baya ba. Na yarda za ku iya yada sansani a nan ɗin, kuma zan gaggauta tafiya can wajen jama'ar tamu na auro mata. Na barki lafiya, sarauniyar duniya." Ko da gama faɗin hakan sai Gargus ya yi wa Safira sallama, ya juya da sauri ya falfala da azababben gudu zuwa cikin daji kafin ƙiftawar ido ya ƙule. Nan take Safirat ta dubi sauran dodanni ta ba su umarnin a kafa tanti. Nan take kuwa aka kafa mata tanti, aka yi mata shimfiɗa a ciki, ta yi kwanciyarta ta kama bacci ba tare da fargabar komai ba a lokacin da dodannin suka kewaye tantin don tabbatar da tsaro. Al'amarin Sarki Safuwan kuwa a cikin wannan keji aka bar shi a kulle kuma a ɗaure. Dare ya yi ko ruwa ba a bashi ya sha ba. Sai da Safira ta farka daga dogon baccin da ta sha bayan an kawo mata abinci da abin sha ta yi hani'an, sannan ta tuno da batun Sarki Safuwan. Nan take Safira ta ɗauki ayaba guda ɗaya ta tafi zuwa wajen tantin, ta isa inda Sarki Safuwan yake. Da isarta bakin kejin da Sarki Safuwan ke ciki, ta gan shi a kwance ya takura jikinsa yana karkarwar ɗari, sai ta ji ta kamu da tausayinsa, amma da ta tuno cewa ranta fa yake nema, sai zuciyarta ta ƙeƙashe, ta doki kejin da hannunta. Safuwan ya miƙe a firgice zumbur, kawai sai ya ga Safira tsaye a gabansa riƙe da ayaba tana yi masa wani irin murmushi na mugunta. Kawai sai ta cire ayabar guda ɗaya ta cilla masa ita cikin kejin ta ce, "Na san kana jin yunwa, sai ka fara cin wannan ko?" Da jin haka sai takaici ya turnuƙe Sarki Safuwan. Ya tuna cewa shi fa sarki ne mai isasshen iko, amma wai shi za a wulaƙanta haka. Safuwan ya dubi Safira cikin tsananin fushi ya ce, "Zai fi kyau ki kashe ni domin ba zan yarda ki ci gaba da muzanta ni ba. Sai ka ce wata dabbar daji, kin kulle ni a cikin keji kina bani ɗan itaciya. Da na ci gaba da rayuwa a haka gwara ma na kashe kaina." Ko da jin haka sai Safira ta bushe da dariya, lokaci guda kuma ta turɓuna fuskarta ta ce, Ba zan kashe ka ba, kuma kai ma ba za ka iya kashe kanka ba, saboda rayuwarka da komai naka yanzu a hannuna yake. A nan, a wannan cikin kejin za ka kwana, duk sanyin nan da ake yi a kanka zai ƙare, kuma babu wani abinci da za a sake baka face wannan ayaban. Idan ka cinye ta, za a baka ruwa makwarwa huɗu ka sha sai da safe. Ko da gama faɗin hakan, sai Safira ta juya ta koma cikin tantinta, ta je ta yi kwanciyarta. Fitar da ke da wuya sai Sarki Safuwan ya fusata ainun, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone saboda baƙin ciki. Don haka sai ya yunƙura domin ya kama kansa da hannayensa biyu da nufin ya murɗe kansa wuya, amma sai ya ji hannayen nasa sun daskare, ya kasa motsa su, kuma ya ji wani irin mugun zugi da raɗaɗi ya shige shi, bai san sa'ad da ya ƙwalla ihu ba, kawai sai ya ɓingire ƙasa. A haka Sarki Safuwan ya kasance yana shan azaba ta raɗaɗi da raɗaɗi har gari ya waye. Sai da Safirat ta farka daga bacci, ta ci abincinta, ta yi wanka, kuma ta gama kintsawa. Sannan ta zo ta yi nuni da hannunta zuwa kan Safuwan, sannan ya daina jin zafin da yake ji. Kuma ya iya sauke hannayensa ƙasa daga jikin kansa. A wannan lokaci zazzaɓi ya rufe Sarki Safuwan sakamakon kwanan da ya yi a cikin sanyin. Nan take Safira ta sa aka buɗe kejin, aka fito da Safuwan a matuƙar galabaice, ga yunwa kuma ga rashin lafiya. Nan take ta sa aka bashi abinci mai rai da lafiya ya ci ya ƙoshi, kuma aka bashi magani ya sha. Gama hakan ke da wuya sai aka mayar da Sarki Safuwan cikin kejinsa aka kulle. Haka dai jaruma Safira ta ci gaba da wulaƙanta Sarki Safuwan har tsawon kwanaki 3, kuma sau bakwai Sarki Safuwan yana yunƙurin kashe kansa yana kasawa. A ranar kwana na ukun ne da farkon yammaci sai ga Dodo Gargus ya dawo tare da amaryarsa. Ko da ganin su sai Safira ta ruga gare su cikin matuƙar farin ciki, ta rungume su kuma ta take kuma nan take ta sa aka yi shiri aka ci gaba da tafiya aka durfafi birnin Kisra. Wannan shine abin da ya faru ga jaruma Safirat bayan ta sami nasarar mallakar kwari da bakanta wanda mahaifinta Boka Saiham ya sana'anta. Kwari da bakan da duk wanda ya mallake shi tamkar ya mallaki duniya ne. Al'amarin ragowar manyan sarakai kuwa da manyan matsafa da jarumai waɗanda suka zo yaƙar jaruma Safirat domin su raba ta da kwari da bakanta, sai kowannensu ya koma zuwa garinsu cikin rashin ƙwarin gwiwa, tashin hankali da matuƙar damuwa. Don haka sai suka yi ta yaɗa labarin rashin nasarar da suka yi. Nan da nan kuwa labari ya bazu ko ina cikin ƙasashen duniya. Ko da sarakuna suka ji wannan labari sai cikinsu ya fara ɗurar ruwa, saboda babu wanda yake son a raba shi da karagarsa ta mulki a maishe shi bawa. Wasu sarakuna kuwa sai suka rinka yin dariya suna ƙaryata wannan labari, domin ba su ma yarda da cewa akwai wani kwari da bakan ba a duniya wadda ake cewa jaruma Safirat ta mallake shi. Waɗanda bokayensu suka yi bincike suka tabbatar musu da cewa lallai wannan al'amari gaskiya ne, sai suka fara shirya taro na musamman domin su san hanyar da za su ɓullo wa al'amarin tun kafin abin ya zo ya riske su har gida. Nan da nan sunan jaruma Safirat ya tumbatsa a duniya, ya zama na cewa ana koɗa ta fiye da yadda ma take. A can birnin Istanbul kuwa, wacce ta kasance daular musulunci, sarkin da ke mulkinsu ya kasance wani dattijon mutum wanda shekarunsa sun haura 90. Tsufa ta riske shi, amma yana da ɗa guda ɗaya jal wanda ake kira da suna Yarima Najib. Yarima Najib ya kasance sadaukin jarumi kuma gwarzo mai tarwatsa maza a filin daga. Baya ga haka ya kasance jarumi mai tsananin sa'a bisa duk abin da ya sa a gabansa, domin tun da ya zama cikakken saurayi, duk gasar da aka shirya a nahiyar, shi yake zama zakaranta, walau a cikin biranensu na musulmai ko kuma a birnayen ma'abota bautar wani Allah. Bisa wannan dalili ne Yarima Najib Ya zama sananne kuma mai matuƙar farin jini a wajen 'yan mata, amma ko kaɗan hankalin Najib baya kan soyayya da aure. Burinsa guda ɗaya ne jal a duniya, kuma tun yana yaro ƙarami ya so ya cika wannan buri, amma sai mahaifinsa ya ƙi ya ba shi damar hakan. Ba komai ba ne burin Yarima Najib face ya zagaye gaba ɗayan ƙasashen da ke cikin daular Larabawa, ya ga kowace irin ƙabila game da al'adunsu da addininsu, kuma ya rubuce su domin ya zamo abin tarihi. Mahaifin Najib ba shi da kowa a duniya face shi. Mahaifiyarsa ma tun yana da shekaru 4 a duniya ta rasu sakamakon wata rashin lafiya. Bisa wannan dalili ne sarki yake mutuwar son Yarima Najib fiye da komai a rayuwarsa, kuma ko kaɗan baya yarda ya nisanta da shi. Ana cikin wannan hali ne fatake suka kawo labarin bayyanar jaruma Safirat zuwa cikin birnin Istanbul, inda aka yi ta yada jita-jitar cewa sai wannan jaruma ta mulki duniya gaba ɗayanta, a hankali kuma sai ta maishe da mazan duniya bayan mata. Lokacin da wannan jita-jita ta yawaita a gari, sai Sarki Suleiman, wato mahaifin Yarima Najib, ya tara gaba ɗaya fadawansa, a cikinsu har da sarkin yaƙi Yarima Najib. Sarki Suleiman ya rufe su da faɗa yana mai cewa, yaya za a yi a bari ana ta watsa wannan jita-jita a cikin birnin mu na musulunci, a cikin birninsu na musulmai? Nan take aka kafa doka, aka ce duk wanda aka kama yana wannan magana za a sa dakaru su kama shi a kawo shi fada a yi masa hukunci, tunda dai wannan al'amari ne na matsafa da masu hasashen banza. Haka ne tasa dole bakin ciki dole bakin ciki da dole haka ne ta sa dole bakin da suke shigowa birnin da wannan zance suka tsuke bakunansu, amma duk da haka ba a fasa yin maganar ba. A ɓoye a cikin gidaje ana gulma. Ba komai ba ne ya haddasa hakan ba face a wannan lokaci akwai ahalil kitabi a cikin birnin na Istanbul, kuma suna yin addininsu na lumana tare da su bisa yarjejeniya. Bayan cikar kwana 3 da yin taro, Sarki Suleiman da 'yan majalisarsa ne sai Sarki Suleiman ya yi wani mafarki wanda ya girgiza shi kuma ya firgita shi ainun, ya zamana cewa hankalinsa ya dugunzuma ainun fiye da koyaushe a rayuwarsa. Ba komai ne ya jefa shi cikin wannan hali ba face tun yana yaro ƙarami ɗan kimanin shekara 6, duk abin da ya mafarki a kansa to sai wannan abu ya faru a gaske. A cikin mafarkin nasa an nuna masa bayyanar jaruma inda ta ci manyan ƙasashen Larabawa guda 4 da yaƙi, ta sauke sarakunansu daga kan mulki, ta sanya mata a madadinsu, sannan ta nausa wani ɓangare daban na duniya inda ta ci gaba da cin ƙasashe da yaƙi, sannan kuma ta sauke shirin afkawa sauran ƙasashen Larabawan da ta bari a baya. A daidai nan ne Sarki Suleiman ya farka daga baccinsa a razane yana mai rabka salati. A wannan rana dai jikin Sarki Suleiman ya yi sanyi sosai matuƙa, kuma ya kasa cin abinci ƙiri-ƙiri, sai da ƙyar aka tursasa shi ya ci abinci kaɗan. Bisa wannan dalili ne ya sa aka yi taron gaggawa inda ya bayyana musu labarin mafarkin da yi. Haka ne aka yi ta kawo hujjoji akan dole a tashi a kare kai. Yarima Najib ya dubi mahaifinsa ya ce, ya abana, ka bani dama domin na fita zuwa sauran ƙasashen duniya domin na je na ɗaukaka kalmar Allah. Bisa babu yadda za a yi Sarki Suleiman ya amince da maganar ɗansa, duk da cewar yana matuƙar ƙaunarsa, baya son rabuwa da shi ko da da daƙiƙa ɗaya ce. Sarki Suleiman ya ce da Yarima Najib idan har ya dawo gida zai zaɓa masa matar da ta dace da shi, muddin ya dawo ya iske shi a raye, kuma a sannan ne zai yi murabus ya bashi karagarsa. Ko da Sarki Suleiman ya zo nan a jawabinsa sai hawaye ya suɓuto masa kawai, sai ya ji Yarima Najib ya rungume shi ta baya, shi ma ya fashe da kuka.
Ba komai bane ya sa su yin kukan ba face wannan shine karo na farko da za su taɓa rabuwa a rayuwarsu ta tsawon kwanaki ko watanni tun daga haihuwar Yarima Najib kawo yanzu. Kashe gari kuwa da sassafe sarki ya sa aka yi shela, fada ta cika ta batse da mutanen gari gami da fadawa. Bayan kowa ya hallara sai sarki ya miƙe ya yi bayanin cewa Yarima tare da dakaru 300 za su tafi zuwa gabashin ƙasashen Larabawa domin su ɗaukaka kalmar Allah. Ko da jin wannan batu sai jama'a aka ruɗe da kabbara, kuma aka kamu da tsananin mamakin yadda sarki ya sallama rayuwar Yarima don tafiya wannan jihadi. Kuma kowa ya sani cewa a daidai da rana ɗaya sarki baya son rabuwa da Yarima. Ba tare da ɓata lokaci ba Yarima da dakarunsa su 300 suka gama kintsa dukkaninsu suka yi bankwana da iyayensu da 'yan uwansu da ma gaba ɗayansu. Dama gaba ɗayansu samari ne matasa, babu mutum ɗaya mai aure a cikinsu, don haka suna ji da samartaka, ƙarfi, iya yaƙi da kuma jajircewa bisa duk abin da suka sa a gaba. Sai da aka rako wannan runduna har izuwa bayan gari. Yawancin waɗanda suka rako su ɗin 'yan mata ne masoyansu, wasu ma an sa ranar bikinsu lokacin da bai wuce shekara ɗaya ba. Kowa ka gani da budurwarsa, amma ban da Yarima Najib, wanda shine ko da wasa ma bai taɓa cewa yana son wata budurwa ba, kuma duk wacce ma ta ce tana son sa to fa ta yanka wa kanta kazar wahala da ba za ta iya fige ta ba. Nan dai masoya suka kama kuka da Allah da tsananin rabuwa, suna jin kamar su fasa wannan tafiya, har al'amarin ya fusata Yarima Najib ya daka wa dakarun nasa tsawa. Kowa tsoron fishin Yarima Najib yake, don haka dakarun suka haye dawakansu suka yi gaba, suna waigen masoyan nan nasu har suka yi nisa a cikin daji suka ɓace musu da gani. Mafi akasarin waɗannan zaƙaƙuran jarumai guda 300 sannan Yarima Najib ne kuma abokansa ne, domin tare suka taso, tare suka yi wasa, don haka akwai shakuwa game da fahimtar juna a tsakaninsu. Wani lokacin ma idan suna hira da dariya mutum ba zai iya ganewa cewa 'ya'yan talakawa ba ne, shi kuma ɗan sarki ne. Yarima Najib yana da matuƙar sauƙin kai, kawaici, kunya, jin ƙai, tausayi da sanin ya kamata, amma kuma baya son zalunci, rainin hankali, girman kai da wulaƙanci. Sai da wannan runduna ta shafe sa'a 7:30 tana ketawa ta cikin dazuzzuka har ya zamana cewa sun fita daga yankin ƙasar su ta Istanbul sun nausa nahiyar birnin Yemen ba tare da sun yada zango ba ko sun haɗu da wani mugun abu ba. A daidai wannan lokaci sallar azahar ya yi, don haka sai Yarima ya bayar da umarnin a yada zango domin a yi sallah. Nan take kuwa aka tsaya aka kafa tantuna, sannan aka yi alwala, Yarima ya shige gaba ya yi limanci aka yi sallah. Bayan an yi addu'ar an sha fatiha, kowa ya gama kintsawa, kowa ya fito da abincin kalacinsa ya kama kimtsa cikinsa. Shi kuwa Yarima sai ya koma gefe ɗaya ya zuba musu idanu kawai yana lazimi yana murmushi. Ko daga nan haka sai shugaban dakarun wanda ake kira da suna Samhar ya taso daga inda yake zaune ɗauke da gasasshen nama, ya zo dab da Yarima ya zauna kuma ya yi masa tayin naman. Yarima ya girgiza kai ya ce, ai ni ma ina da irin wannan nama da kake ci, amma bana sha'awar cin sa ne. Samhar ya dubi Yarima Najib cikin mamaki ya ce, haba ya shugabana, rabonka da abinci fa tun da asuba da muka yi kalaci kafin mu baro gida, kuma na tabbata cewa kana jin yunwa, ko kuwa baka da lafiya ne? Ko da jin wannan tambaya sai Yarima ya dafa kafaɗar Samhar ya dube shi cikin murmushi ya ce, Tabbas ina jin yunwa, amma ba na sha'awar cin komai face sabon nama wanda aka yanka yau ko tsuntsu da aka harbo a yau, don haka yanzu ni zan shiga daji na farauto abin da zan ci. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Yarima ya miƙe tsaye ya ce, "Ɗauko kwari da bakanka." Sai Yarima ya miƙe tsaye ya ɗauko kwari da bakansa ya rataye su a gadon bayansa kuma ya ɗaure takwabinsa a ƙugunsa. Take shi ma Samhar ya miƙe ya kama shirinsa. Bisa ganin hakan sai Yarima ya dubi Samhar ya ce, "Ka sani cewa babu sama da ni da kai a cikin dakarun nan. Idan babu ni babu kai, waye zai ba su umarni idan wani bala'in ya taso ba zato?" Samhar ya gyaɗa kai ya ce, "Na san da haka, amma ka sani cewa ba za mu bari ka shiga daji kai kaɗai ba, dole ne mu baka kariya duk da cewa mun san za ka iya kare kanka kuma Allah zai kare ka daga dukkan abin ƙi. Bisa wannan dalili ne zan haɗa ka da mutum huɗu, ni kuma zan zauna na kula da sansanin." Ko da jin haka sai Yarima ya yi murmushi ya sake dafa kafaɗar Samhar a karo na biyu ya ce, "Da kyau abokina, hakika kana da basira gami da hangen nesa, shi yasa nake matuƙar son zama da tare da kai." Nan take Samhar ya zaɓo mutum huɗu waɗanda suka san sirrin daji kuma manyan barade shagwagwarmaya a filin daga, ya haɗa su da Yarima suka sa shi a tsakiya don tabbatar da tsaro, suka nausa zuwa cikin daji. Yarima da dakarun nan nasa mutum huɗu suka yi ta kutsawa cikin daji suna dube-dube da hange-hange, amma sai da suka shafe kusan rabin sa'a ko ɗan ƙaramin tsuntsu ba su ga giftawarsa ba bare wata dabba. Al'amarin da ya ba su mamaki kenan. Yarima Najib ya yi wa sauran dakarun nasa huɗu inkiyar su tsaya. Take kowannensu ya tsaya a inda yake. Yarima Najib ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa da kuma sama da ƙasan dajin, ya yi nazarin komai da ke wajen. Kawai sai ya yi murmushi ya ce, "Akwai mugayen 'yan fashi a wannan daji, kuma mugayen dabbobin da suka hana ƙananun tsuntsaye da halittu, shi yasa muka kasa farauto ko da zomo guda ɗaya." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Yarima ya buɗe bakinsa yana mai cewa, "Idan mutane ne 'yan uwanmu laɓe a wannan wuri, ku bayyana kanku, in kuma ba so kuke taku ta ƙare ba." Ai kuwa kafin Yarima ya gama rufe bakinsa sai suka ji an bushe da mahaukaciyar dariya a cikin wata murya mai kauri da kaushi daga sama. Kafin su Yarima su ɗaga kawunansu sama su gama yin wannan dariya, tuni dakaru sama da mutum 1000 sun sauko daga saman bishiya a cikin shigar baƙaƙen tufafi. Fuskokinsu a rufe, idanunsu kaɗai ake gani, kuma kowannensu na riƙe da muggan makamai. Nan da nan suka yi wa su Yarima Najib ƙawanya. Daga can sai ga shugaban dakarun, wani narkeken ƙato mai siffar mutanen farko, ya ratso ta cikin duhuwar ciyayi yana saɓe da wata sharɓeɓiyar adda bisa kafaɗarsa. Babu riga a jikinsa kuma babu takalmi a ƙafarsa. Dogon wando ne na fatar jimina kacal a jikinsa, sai kuma tarin guraye na tsafi a jikin hannayensa da ƙugunsa. Kallo ɗaya za ka yi wa wannan narkeken ƙato ka gane cewa riƙaƙƙen ɗan fashi ne wanda bai san wani abu wai shi tausayi ba. Da ganin kura kasan za ta ci mutum. Allah ne kaɗai ya san iya adadin rayukan da wannan shirgegen mutum ya salwantar. Ko da wannan ƙato ya arba da Yarima Najib sai ya ƙare masa kallo sama da ƙasa. Da dai ya gan shi a cikin suturu mai kyau mai tsada, kuma ya dubi dakarunsa ya gansu a cikin shigar dakarun gidan sarauta, sai ya bushe da dariyar farin ciki mai kama da kukan jaki bisa ganin karensa ya kamo zomo. Lokaci guda kuma sai ya turɓuna fuskarsa tamkar an aiko masa da saƙon mutuwa, ya daka wa Yarima Najib tsawa ya ce, "Ya kai wannan kyakkyawan matashi, Ina mai umartar ka da ka gaggauta baiwa yaranka umarni da su zubar da makamansu kuma su tattaro duk abin da kuka mallaka ku zube su a nan gabana idan kuna son ku wuce wannan daji a raye. In ba haka ba kuwa yanzu nan za mu yi muku kisan gilla gaba ɗayanku, sannan mu kwashe dukiyar taku da ababen hawanku a matsayin ganima. Ko da jin wannan batu sai Yarima ya juyo ya dubi gaba ɗayan dakarun nan nasa ya ce da su su zubar da makamansu. Cikin tsananin mamaki da kaɗuwa dakarun suka yi tsuru-tsuru suka rasa abin da za su yi, saboda sun san cewa in dai za a fafata za su iya kawar da waɗannan 'yan fashi duk da cewa sun ninka su sau uku a yawa. Har Hamsar ya buɗe baki zai ce wani abu. Har Yarima Hamsar ya buɗe baki zai ce wani abu da yarensa, sai Yarima Najib ya tare numfashinsa ya daka masa tsawa ya ce, "Za ku bi umarnina ne ko kuwa a'a?" Da jin haka sai Hamsar da sauran dukkanin dakarun suka cire takubansu da sauran makamansu na yaƙi suka zube ƙasa. Ko daga nan haka sai Yarima Najib ya dubi shugaban 'yan fashin ya ce, "Yanzu zan baka zaɓi guda biyu kamar yadda ka bani. Ka umarci dakarunka su duka su yaƙe ni ni kaɗai, ko kuma mu fafata ni da kai kawai. Idan ni da dakarunka ne za mu fafata, na yi maka alkawarin cewar da izinin Ubangiji na ɗayansu ba zai tsira da rayuwarsa ba. Idan kuma ni da kai ne, to zan kashe ka kuma ranka fansar na yaranka ne. Ma'ana zan ƙyale su su rayu a matsayin bayina kuma dole ne su karɓi addinina." Ko da Yarima Najib ya zo nan a zancensa sai shugaban 'yan fashin da yaran nasa gaba ɗayansu suka bushe da dariyar mugunta, suka yi ta ƙyalƙyala dariyar kamar ba za su daina ba, har sai da shugaban nasu ya tsuke bakinsa sannan su ma kowannensu ya yi tsit. Shugaban 'yan fashin ya sauke lafceciyar addar tasa ƙasa daga kan kafaɗarsa yana mai gyara tsayuwarsa, sannan ya dubi Yarima Najib cikin tsananin fushi gami da kakkausar murya ya ce, "Ni zan yaƙe ka, kuma idan na kashe ka zan kama dukkanin waɗannan yara naka na yi ta gana musu azaba mai raɗaɗi ɗaya bayan ɗaya har sai kowannensu ya riski ajalinsa." Kafin shugaban 'yan fashin ya gama rufe bakinsa tuni Yarima ya zare takwabinsa ya ruga zuwa kansa suka rugunsume da azababben yaƙi. Sauran 'yan fashin da dakarun Yarima kuwa sai suka zama 'yan kallo suka zuba wa sarautar Allah ido. Yarima da shugaban 'yan fashin suka wanzu suna kai wa junansu sara da suka cikin baƙin zafin nama, juriya da jarumtaka ta ban al'ajabi. Ana fara wannan gumurzu ne shugaban 'yan fashin ya cika da mamaki kuma ya gane cewa lallai ya haɗu da jarumi abin kwatance, saboda wannan ne karo na farko da ya haɗu da jarumin da ya iya tare dukan da yake yi dukan hare-harensa har ma yake iya mai da martani. A tarihin gumurzunsa a cikin daƙiƙa 20 yake bazar da mayaƙi komai ƙarfinsa, girmansa da iya yaƙinsa. Amma sai gashi sun shafe kusan daƙiƙa 320 suna baƙin artabu sai da Yarima Najib shi da Yarima Najib, amma ya kasa koda laƙutar jikinsa. Idan kuwa ya naushi mutum a muƙamuƙin fuska sai dai ka ji ƙarar karyewar ƙashin muƙamuƙin. Amma sai gashi Yarima yana shanye duk naushin nasa kuma yana mai da martani da shi baya yana iya mai da martanin da shi ma baya iya shanye shi, domin duk sa'ad da Yarima ya zabga wa ƙaton naushi sai ya yi taga-taga da baya kamar zai faɗi. Tsananin juriya ce take sawa ya ƙi faɗuwa. Nan da nan suka haɗa wa junansu jini da majina, amma cikin ƙanƙanin lokaci shugaban 'yan fashin ya fara jikkata. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan a wajen, saboda gashi dai a zahiri shugaban 'yan fashin ya fi Yarima girma, kaurin ƙwanji da kwarjini, amma sai gashi Yarima ya fara luguguyta shi, har sai da ta kai cewa takwabin ƙaton Ta suɓuce daga hannunsa ta faɗi ƙasa. Ko da ganin haka sai shi ma Yarima ya jefar da tasa takwabin ya tsaya, suka kama kallon kallo tsakaninsa da shugaban 'yan fashin. Suka yi cirko-cirko suna kallon juna a lokacin da jini ke ɗiga a hancinsu da bakinsu. Duk wanda ya kalle su a wannan lokaci ya san cewa nazari da tunani suke yi akan yadda za su sami nasarar hallaka juna. Sai da suka shafe 'yan daƙiƙu kaɗan suna tunani da nazarin juna cikin mugun nufi. Kai da gani ka san mugun gamo za a yi wanda dole ne abu ɗaya cikin biyu ya faru, ko dai a yi ragas kuma ko ɗaya ya kashe ɗaya. Ko da ya rage saura bai fi taku 5 ba su haɗu, sai kowannensu ya daka tsalle sama. Ashe akwai wata ƙaramar wuƙa a soke a bayan shugaban 'yan fashin, don haka yana saman sai ya yi wuf ya zaro wuƙar cikin zafin nama ya kirɓa wa Yarima ita a gefen ƙirjinsa na hagu. Take wuƙar ta lume a gefen ƙirjin nasa. Yarima ya ƙwala kabbara da ƙarfin gaske sakamakon mugun zafin da ya ji a lokacin da jini ya yi tartsuwa daga cikin ramin wuƙar inda ta yi masa rauni. Amma sai ya daure ya saƙalo wuyan ƙaton da ƙafafunsa biyu suka faɗo ƙasa tare. Yarima ya shaƙe wuyan shugaban 'yan fashin da ƙafafun nasa lokacin da jini ke zuba a ƙirjinsa. Nan fa shugaban 'yan fashin ya sa hannayensa biyu ya fara ƙoƙarin ɓamɓare ƙafafun Yarima daga cikin wuyansa. A lokacin ne kowannensu ya dage iya ƙarfinsa. Ƙwanjin shugaban 'yan fashin ya kumbura kuma jijiyoyin hannunsa suka tashi suka yi burɗin-burɗin. Ya kama ruri da ihu irin na manyan mazaje, sai ya yi kamar zai sami nasarar ɓamɓare ƙafafun na Yarima sai ya kasa. A haka dai yana ji yana gari Yarima ya ci gaba da shaƙe masa wuya har numfashinsa ya fara sarƙewa, yana karkarwa ya rinƙa wutsul-wutsul da ƙafafunsa. Yaransa suka yunƙuro da nufin kawo masa ɗauki, sai dakarun Yarima suka yi wuf suka ɗauki makamansu suka sha gabansu. A haka dai Yarima ya sami nasarar kashe shugaban 'yan fashin, ya zamana cewa jikinsa gaba ɗaya ya sandare ya daina motsi. Shi kuwa Yarima sai ya miƙe tsaye amma yana tangaɗi, jiri na ɗibarsa, ɗauke da takwabinsa ya nuna 'yan fashin da ita ya ce, "Kun yarda ku zama bayina ko kuma kuma za ku yaƙe mu?" Ko da jin wannan tambaya sai gaba ɗayan 'yan fashin suka zubar da makamansu suka durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsu suna masu yin mubaya'a. Faruwar hakan ke da wuya sai dakarun Yarima suka yi sauri suka kwashe makaman 'yan fashin kuma suka yi musu ƙawanya suka ritsa su. A daidai wannan lokaci Yarima Najib ya yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. Cikin ɗimauta Hamsar ya rugo zuwa gare shi ya shiga duba raunin nasa kuma ya bayar da umarnin a gaggauta kafa tentin Yarima. Bayan an kafa tentin ne an shimfiɗar da Yarima a ciki kamar gawa, an cire wuƙar da ke lume a cikin ƙirjinsa, aka gano cewa akwai mugun dafi a jikin wuƙar. Nan take wani badakare masanin dafi ya duba raunin da kyau. Nan take gumi ya karya masa, ya dubi Hamsar cikin alamun firgici ya ce, Ya shugabana, dafin da ke jikin wannan wuƙa daga jikin wani irin maciji na birnin Kisra aka samo shi. Dole sai an samo irin macijin sannan za a sami makarinsa. Abin da zan iya kawai a yanzu shine na dakatar da dafin daga yaɗuwa zuwa dukkan jijiyoyin jikin Yarima, kuma zan iya yin hakan ne kawai tsawon kwanaki 3. Idan aka wuce wannan lokaci Yarima zai iya rasa rayuwarsa a daidai zai iya rasa rayuwarsa, sai dai kuma wani iko na Allah. Ko da jin wannan batu sai hankalin Hamsar da na sauran dakarun ya dugunzuma ainun. Cikin alamun tsananin damuwa Hamsar ya dubi masanin dafin ya ce, "Yanzu daga nan zuwa birnin Kisra tafiyar kwana nawa ce?" Masanin dafin da ya ji haka sai ya ce, "Aƙalla sai mun shafe kwana 4.5." Ko da jin haka sai Hamsar ya miƙe tsaye zumbur ya dube shi ya ce, "Da izinin Allah za mu isa can ɗin kafin cikar kwanaki 3 da ka ambata." Hamsar ya dubi gaba ɗayan 'yan fashin ya ce, "Yanzu kun zama bayinmu gaba ɗayanku, amma za ku iya zama 'yantattu bisa sharaɗi guda. Sharaɗin kuwa shine za ku tuba daga yau kun daina wannan muguwar sana'a taku ta fashi har abada, kuma za ku karɓi addinin Musulunci yanzu take."
In ba haka ba kuwa za mu kashe ku a yanzu take. Ko da jin wannan batu, sai gaba ɗayan 'yan fashin suka ce sun amince su karɓi addinin Musulunci. Ba tare da ɓata lokaci ba Hamsar ya biya musu kalmar shahada, suka maimaita gaba ɗayansu. Nan da nan aka yi shirin tafiya, aka ɗora Yarima Najib akan dokin Hamsar, aka ci gaba da tafiya ba sassauci domin a isa birnin Kisra kafin cikar kwanaki 3. Yarima Najib yana cikin wani irin mawuyacin hali, yana cikin wani yanayi mai kama da dogon suma, domin bai san a halin da yake ciki ba, kuma bai san wanda ke kusa da shi ba. Tuma sauraro, a nan wannan littafi mai suna Kibiya Ratsa Maza na uku ya ƙare. Ku biyo mu a littafi na huɗu don jin ci gaban wannan labari. Sai ni da na karanta muku shi, Najib Ishaq.
Domin samun wasu littattafan, za ku iya samuna ta wannan namban 08065966036. Sai an jima, bisalam.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.